Assalamu alaikum, ina maku barka da sallah da kuma fatan an yi sallah lafiya. Wato a yau ne shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya shiga wani wuri da ake cewa Situation Room. Ma'anar Situation Room, wato wani ofishi ne na gaggawa wanda ake shiga a ɗau wasu decision, wato a ɗau wasu mataki, wanda a yanzu haka ana jira a ga wato duk dai akan dai wato batu ne na ƙasar Iran, wannan yaƙi da ake da Iran, da kuma wato batu na abubuwa da ake takaddama a kai tsakanin Iran da ƙasar Amurka, ta inda za a kawo wato yarjejeniya da kuma sulhu da sauransu. Ya shiga Situation Room a yau ɗin nan, a inda ana sa ran idan ya fito, wato za a ita dama Iran ta miƙa matsayinta, wato suna ta miƙa matsayinsu. Iran ta miƙa, Amurka ta ce bata yadda ba. Amurka ta miƙa, Iran ta ce bata yadda ba. To haka aka yi ta fama, wanda yake dama a area da aka fi samun matsaloli shine area nuclear. A area nuclear din ma, area stockpile, wato area wato waɗannan sinadaran uranium din wanda aka bunƙasa su, nan ne ake da matsala sosai, a inda ita Amurka tana son Iran ta ruguza. Ba ma matsalar ba ruguza ba ne, a'a, matsalar shine ta fidda waɗannan uranium din, wato ta fitar da su daga ƙasarta, ko ta miƙa wa Amurka ko kuma a kai ta wata ƙasa wanda Amurka za ta zaɓa a je a abin nan. Wanda ke mun muku bayani, a Rasha ta ce a bata, ita ta san za ta sarrafa shi. China ta ce a bata, ta san da za ta sarrafa shi. Wanda a kwanan nan, a yau ɗin nan, daga jiya zuwa yau, mun ji kuma Kazakhstan ita ma ta ce a bata, ta san da za ta sarrafa shi. Wanda kar ku manta, ita ma Kazakhstan wasu nuclear powered country, tana da wajen nuclear kusan 1700 a kafin a ruguza ta, lokacin da Rasha ta matsa aka ruguza ta, ita ma ta yi dismantling. To wannan abubuwa da suke faruwa kenan, wanda yake duk wani abubuwa duk za a iya shawo kansu, amma abu ɗaya ne da ake ta samun matsala, shine uranium, bunƙasashen uranium ɗin nan. Wato ita Amurka tana son a fidda su daga ƙasar Iran, ita kuma Iran ta ce ko da za a ruguza ta, a ruguza su a ƙasar Iran ɗin, su kuma za su ruguza. Batun ba za a yi nukiliya ba, ba a da matsala tsakanin Iran da Amurka. Dama ita ƙudurin Iran babu shi a makamin nukiliya. Abin da take da shi shine take yi kuma shine makamashin nukiliya na wutar lantarki da injiniyar da sauransu. To wannan shine wanda ke ana sa ran a yau ɗin nan. Ita dama Iran ta riga ta fitar da matsayarta na cewa duk wani abu za a tattauna, amma ita ba za ta miƙa wannan wato uranium ɗinta ba ga wata ƙasa. A 2015 mun sha gaya muku ta miƙa wa Rasha, amma ta ce this time around ba za ta ba kowace ƙasa ba, ita za ta ruguza abinta. Sannan kuma dama ba zancen nukiliya da sauransu, ita za ta ruguza abinta. Wanda ita kuma Amurka take cewa a fitar da shi daga ƙasar Iran kafin a ruguza, ko kuma a ruguza a ƙasar Iran amma Amurka za ta yi participating wajen ruguza su. To kar ku manta akwai abin da Donald Trump yake yawan yana cewa nuclear dust, wato wani kalma ne nashi. Ma'ana akwai lokacin da aka yaƙin kwana 12 ɗin nan, inda Amurka suka kai har-hare a nuclear site na ƙasar Iran, wanda aka yi amfani da bunker buster bomb, kun tuna, especially a Fordo da wajen Isfahan da sauransu, a inda aka nutsar da wato waɗannan uranium ɗin ya yi ƙasa, amma ba a ruguza su ba. To waɗannan uranium ɗin ne Amurka take da interest a kai ne cewa to ta san ba a ruguza su ba, shi take cewa nuclear dust, shi Trump yake cewa nuclear dust, wato a zakulo wannan nuclear dust ɗin. Kuma tana son ta kasance ita ma ta zama involved, wato da Amurka da ita Iran ɗin su za su yi wannan aikin zakulo nuclear dust ɗin. To wannan shine matsalar. So ita Amurka tana son a ruguza, a fitar da su kafin a ruguza. Ita kuma Iran ta ce a sai dai a ruguza a ƙasar ta, kuma za ta riƙe abinta. Ko kuma saboda ka san ita abin da Iran take so, za ta yi diluting ɗinsa, ta mai da shi into wato fuel, wato into fuel instead of ita wannan enriched uranium ɗin, za a rage ƙarfinta. To wannan shine wato. Amma dukkan sauran abubuwa, misali Iran a shirye take ta buɗe mashigin ruwa na Hormuz, wannan babu matsala. Kuma a shirye take wato Ta de-escalating. Ita kuma Amurka a shirye take ta janye daga wannan shingaye da ta kifa a wannan port guda takwas na ƙasar Iran, kuma a shirye ita ma ta janye daga wannan Hormuz ɗin, kuma a shirye take ta saki wasu kuɗaɗen Iran da aka abin nan ɗinsu. Duk dai waɗannan ba matsaloli ba ne wannan area. Duk za a kusan ma an yarda da a wannan area. Za ku ji ana cewa an yarda a area daban-daban. Area da aka samu matsala shine a wannan bunƙasassan uranium ɗin wanda yake da kilogram 490 kilogram, wanda Amurka take son a fita da shi kafin a ruguza. Ita kuma Iran ta ce a ƙasar ta za a ruguza. Wannan shine kawai matsala, amma duk any other thing za a iya solving ɗinsa. So wannan, kar ku manta, a kwanan nan mun ga abin da ya faru inda Amurka ta kai hare-hare a Bandar Abbas da wasu wurare a nan Strait of Hormuz, inda bayan kwana 2, kwana 3, ita ma Iran ta mai da martani. Dama ta ce Amurka ta karye yarjejeniyar tsagaita wuta, don me za ta kai mata hari a Bandar Abbas wajen air defense ɗinta? Sannan kuma ta nutsan mata da wasu jiragen speedboat ɗinta, wanda Amurka ta yi zargin ana sa bom ne a ƙasa, wanda yake ita kuma bayan kwana 2, kwana 3, ita Iran ita ma ta mai da martani a wasu sansanoni na sojan Amurka a ƙasar Kuwaiti. Ta kai harbi a wuraren, a inda ta ce wannan martani ne. Yawwa, dama ta ce za ta mai da martani, kuma ta mai da martanin. To wannan dama duk inda aka samu tsagaita wuta ana samun wato irin wannan abubuwa inda ake karya yarjejeniyar tsagaita wuta, duk inda aka samu irin wannan matsaloli. To wannan shine yake faruwa, amma duk da haka bai hana wannan tattaunawa ba. Ana ta tattaunawa inda ƙasashe daban-daban sun shigo cikin wannan tattaunawa din, wanda yake mun ga inda Donald Trump ya shigo da wani clause a cikin wannan tattaunawa inda ya magana akan Abraham Accord, a wanda yake ita Pakistan ta nuna kokwantanta akan wannan Abraham Accord, wanda yake ita Saudi Arabia dama tuntuni ta riga ta nuna matsayinta akan Abraham Accord, ba za ta sa hannu a Abraham Accord ba sai a ran da aka ba wa Falasɗinawa 'yancin kai. A ranar Amurka ta ce za ta ɗauko biro ta sa hannu a Abraham Accord inda aka ba. Wanda yake wannan matsayin Saudi Arabia da daɗewa, mun sha yin bidiyo akan irin wannan abubuwa, a wato irin rawa da Saudi Arabia take takawa akan Falasɗina, wanda yawancin mutane ba su gane ba. Da yawan mutane sun kira suka ce ba su sai yanzu da nake fitowa nake suke fahimtar rawar da ita Saudi Arabia take takawa wajen issue na Falasɗinawa. Saudi Arabia ba ta ma yadda da State of Israel ba, ta yadda da ƙasar Israel ba har yanzu. Tun 1948 ba taɓa yadda ba. Yawancin duk ƙasashen Middle East, Gabas ta Tsakiya, sun yadda da ƙasar Israel, Saudiya kaɗai ce ba ta yadda ba. Iran ta yadda a 1949, ta yadda da ƙasar Israel, amma a lokacin da aka Islamic Revolution ta zo ta ce ita ma ta katse yarjejeniyarta ko kuma diplomacy ɗinta da ƙasar abin nan. To wannan ita wannan abubuwa da suke faruwa kenan, wanda shi Donald Trump yake so amfani da wannan dama ɗin ya shigo da ƙasashe su rattaba hannu a Abraham Accord, ma'ana kenan ka yadda da ƙasar Israel a wannan wuri, a riƙa ma'amala da ita da sauransu. To wannan abubuwa da suke faruwa kenan, muna jira mu ji. Ita dama Iran ta fita da matsayinta, ana jira kuma ta ɓangaren Amurka a ga matsayinta, wanda ke shi ake jira yanzu haka. Masha Allah.